أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa musulmi baki ɗaya, kuma khususan musamman ahli sunna, mune muku sallama irin ta addinin musulunci. Muna kuma roƙon Allah Maɗaukaki ya karɓi kyawawan ayyukanku, ya tsare muku mutuncinku a duk inda kuke da addininku da aƙidarku. Muna roƙon Allah kuma ya sanya albarka cikin wannan zama da zami. Allah ya sa ya zamanto sanadiyar shiriya ga bayin Allah. Allah kuma ya sa ya zamanto nasiha ga waɗanda suke ta'alluki da waɗannan abubuwan da za mu tattauna. Zamanmu kamar yadda kuka gani haka, karatuttuka malama sun yi karatuttuka. Don haka duk abin da za mu karanto jama'a sun kakkaranto, malama sun kakkaranto. Ɗazuma na ga Malam Bashir Umar Argungu ya yi karatu, haka akwai Malam Muhammad Sani Ibn Hazm shi ma, shi kuma dama Malam Ahmad Al'ilmu Zinatul Fata yana Gana a Kumasi, kuma mun tattauna da shi. Shi ma daman yana da topic da zai yi akan alwala wal bara. Wato idan kuka lura yan uwa, akwai waɗansu abubuwa da suke faruwa musamman dangane da ahli sunna. In na ce ahli sunna, kila malama da ɗaliban ilimi. Wato akwai wani salo da 'yan ɗariƙa suka ɗauka, lalle kuma sai mun kiyaye, sai mun kiyaye. Wato da suka tabbata ba za su iya kare ɗariƙarsu ba, ba za su iya ƙwatar bid'arsu a hannun matasa malama jajirtattu ahli sunna ba, suka tabbata sun gagare su, sai suka ɗau wani salo. Shine yadda za su ji su samu wani malami na sunna sai su yi hoto da shi. Ba wai a'a sun yi hoto da shi ba ne a matsayin su ɗin suna son sa a zuciya, ko a matsayin shi ɗin suna son batunsa, ko a matsayin shi ɗin suna ganin mutuncinsa da ƙimarsa da darajarsa. Duk ba wannan ba ne. Don ƙila a yau zai gama zaginsa, ya ci masa mutunci, ya ce masa maƙiyin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya yi kausasan kalmomi gare shi, amma a gobe zai iya ganin sa ya ɗau hoto da shi. Kaga duk mutumin da ya ce ma yana ganin ƙimar ka, kai ka san ƙarya yake. Duk mutumin da ya ce yana ganin darajarka, ya yi hoto ne da kai saboda soyayya ta musulunci, kai ka san ƙarya yake. Wato suna yin wannan ne saboda sun kasa kwata aƙidarsu a wajenmu. In suka je suka ɗau hoto da wani babban malami, sai su zo su yi posting, sai su zo su ringa turowa a social media. Kaga akwai saƙon da suke isarwa, wanda kuma Allah ya gafarta masu yi, kuma Allah ya shirye su, Allah ya sa su gane. Akaramukallahu dai za mu ba shi dama daga cikin illolin yin wannan abu. Ta iya yiwa kai ai kana ganin a ya yi hoto da ni, a'a ya zo ya kimanta ni, ya mutunta ni. To shi kuma akwai dalilin da ya sa ya yi hoto da kai, ba don kai ya yi ba, ya yi ne don ya turo shi social media ya isar da wani saƙo nasa. Kuma wannan saƙon ba abin kirki ba ne, wannan saƙon ba daidai ba ne. Da haka akwai matsaloli gaskiya, wanda kila waɗanda ake zuwa a yi da su ba su san kila illolin da yake janyowa ba, don kila ai ba lallai suna gaya musu ai za mu posting ɗin ku.
A ba sa gaya musu.
Ba sa gaya musu, kuma fa ba wai dan su fa suka yi ba fa.
Ina.
Hatta fara'ar da za su yi musu ba dan su suka yi ba, dan kawai su samu hanyar ɗaukar hoto da su ne. Tunda duk mutumin da zai gama cima mutunci ya zage kawai ya zai cewa akram kallahu kaza kaza, a Ai hankali ba zai ɗauka ba.
Ya daina ba.
Shi yasa dai a gurguje zan fara ba malam ya gaya mana illolin da kuma hakan me yake janyowa a tafiyar sunna da illar da yake wa tafiyar sunna. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba zan ban malam ya
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Wato kamar yadda dan uwa Mala Alkanawi ya gabatar da, kamar yadda kuka ga wannan topic da zamu dan tattauna wanda ya shafe mu mu ahlus sunna. Wato kullum abin da yake faruwa, kafin ka aikata wani abu ya kamata ka dinga lura menene akibar wannan abun. Shine ka dinga lura menene ƙarshen, meye abin da zai haifar. Za ka iya aikata abu a karan kanka, wannan abun a iyakanka yana da fa'ida a kanka kai a ganinka, amma kuma wannan abin zai zama cutarwa ne ga addinin Musulunci, cutarwa ne ga sunan Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, cutarwa ne ga waɗanda suke ƙoƙarin fahimtar sunna, su ne waɗanda suke awa.
Gaskiya ne.
Wato akwai abin da ni yanzu a karan kaina idan na ga wani malami ya zo wajen wani ɗan bid'a, ya zo wajen malamin sunna, ni ba na jin wani abu, ba na jin wani abu. Amma babban abin da yake illa wacce take zari'a ce ta fitina babba shine har ya ɗau hoto da shi ya dinga yaɗa wannan hoton, yana kai waɗanda suke mutanensa ana yaɗawa. To galibi wato ba mu san illar da take shafar, illar ba a karan kanka ba ne kai, duk da akwai illa a karan kanka.
Wato malam shi Yasa malama suke cewa akhlaqud da'i hayya.
Wallahi tallahi malam, kana
Ita ɗabi'a ta da'i malami A raye take.
Ta daban ce, ta daban ce. Eh, akwai akhlaqud da'i.
Kai yanzu kana ganin uwa ba komai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi raji'un.
Kai yanzu kana ganin uwa ba komai.
To insha Allah za su zo su kunna. Wato abin da yake faruwa shine, yan uwa musulmi, kafin a kawo fitila insha Allah za su zo su kunna mana abin nan. Wato abin da yake faruwa yan uwa, babban abin da za mu lura da shi, wannan abin da yan uwa suke aikatawa yana cutar da tafiyar sunna, yana cutar da ɗaliban sunna, kai har yana cutar da wasu daga cikin mutane na 'yan bidi'a. Ta inda yake cutar da sunna shine, wato ɗaliban sunna suna fahimtar abin da ake gaya musu na illar ɗan bidi'a. Kamar yanzu kaga yanzu misali Malam Bashir ɗazu ya yi karatu, ya buɗe littafi, ya karanto maganganu na magabata irin su kashe kashe ya karanto maganganu na magabata irin su Fudailu bin Iyad, ya karanto maganganu irin su Imamu Shatibi a cikin Al'i'tisam. Duk idan ka ji maganganun da malaman nan suke faɗa, suke jawabi akan bid'a hurɗa da ɗan bid'a, wallahi za ka ji maganganu ne wanda yake kare ba zai ci ba.
da ɗan bid'a,
A cikin Al'i'tisam malam yake cewa, ya ce ɗan bid'a fa daga cikin magabata na ƙwarai suna faɗan cewa ɗan bid'a ko da karatun Alƙur'ani zai maka, ya ce to ka toshe kunnanka. Ya ce shi ba zai saurari ɗan bid'a ya karanta masa Alƙur'ani ba. Ka san dalili? Ya ce a khafu an yulqa shubha.
Wallahi
yana tsoron kada ya jefa masa shubha a cikin karatun Alƙur'anin da yake.
Wallahi sun matallahi, dan zai iya malƙwayawa ya yi da wani abu na haramun.
Eh wallahi tallahi, ya shigar da shi ba, ya shigar da bid'arsa. Saboda abin da ya sa yan uwa, Wato ɗan bid'a, farkon sima ta ɗan bid'a shine baya tsoron Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan haka maluma suka faɗa.
A baya tsoro. Baya tsoron Allah.
Duk da dai tsoron Allah a zuciya yake, amma yana daga cikin abin da malamai suka ce sima da za ka fara ɗaukar ɗora ɗan bid'a a kai, baya tsoron Allah.
A ai akar makallahu.
A rashin tsoron Allahnsa shi yasa zai iya wa annabi ƙarya don ya taimaki ra'ayinsa, ya taimaki mazhabarsa, ya taimaki aƙidarsa.
Yi wa Allah ƙarya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna.
Kuma yanzu wannan a bayyane yake, duk ba wanda bai sani ba.
Kai.
Idan ka ɗauki maluman sunna da maluman bid'a, za ka ga maluman bid'a wallahi ba sa jin kunya su yi wa annabi ƙarya don su taimaki ra'ayinsu.
A ga sunan malam, muna ji muna gani.
Sannan kuma in malamin sunna zai faɗi hadisi, shi zai iya cewa wannan hadisin duk da bai inganta ba, amma gashi, ko da kama hujja zai gaya maka gaskiya.
Su kuma suna sanama.
Amma wallahi tallahi shi wajen ingancin ma zai ɓoye, ba zai gaya maka ba, kawai zai gaya maka a sunan ya inganta ne. Ko kuma ɗan bid'a sabida munin aƙida ko wallahi zai iya cire wata kalma ta hadisin annabi ya faɗi abin da zai dace da ra'ayinsa in ya cire wannan kalmar.
Saboda tsabar mummuna aƙida.
Wannan yana daga cikin dalilin da yasa zaka ga magabata suna tsoratarwa matuƙa wajen mukhalata da ta'ammuli da ahlul bid'a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To babban abin da yake cutar da mu malam, ɗaliban sunna sun yadda da mu, sun ba mu amanar addininsu, sun ba mu amanar hankalinsu da komai nasu akan mu karantar da su sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Wallahi. Gaskiya ne. Sallallahu
Sai ka karantar da malami, sai ka karantar da ɗalibi sunnan manzon Allah.
Kai.
Bayan ka karantar da shi, ka gaigaya masa abubuwa, sai ga kuma waƙi'iyan a aikace. Gashi ka zo kana hurɗa da ɗan bid'a, kana ɗaukan hoto da shi, ana yaɗawa a duniya, kuna shewa, kuna tafawa, kuna kaza.
Kaga wannan duk abin nan da kake faɗi na cewa ka'idar sunna ƙaurace wa ɗan bid'a, rashin kaza kaza, ashe duk ƙarya ne.
To wannan abin da kake kaga ka rusa shi, duk ƙarya ne, ka rusa shi, haka rusa shi.
Haka kake nuna jama'a. Shi yasa malam akwai wani da na gani a TikTok wallahi da ya ɗau irin wa'annan hotunan yana yaɗa, ya ce duk fa ƙarya ne fa.
Ka gani, ka gani, ka gani.
Ai ya ce abin da in sun haɗu za mu ga suna wannan duk ƙarya suke. Kaji mutum ya zo yana ta ihu ce ai mu yanzu mun waye, nan wani ya daina zuwa ya to kaga irin wannan.
To ka gani,
Haka kuma sai abu ɗan bid'a ya cutar da mutum.
to ka gani.
Ai babban illa kenan malam, yanzu kamar kana nuna mutum kamar mutumin kirki ne, yana da hankalin da har za a iya saurararsa, har kukan yi hoto kila ko ma ka rungume shi, ai mutumin kirki ne.
Eh,
To yanzu daga nan ɗalibinka wanda ya fahimci sunna sai ga a to ashe ma wannan ma ba shi da wani illa.
eh, daga nan shi kuma zai shigar da yi mana,
Daga nan sai ya ringa sauraron sa, daga nan kuma sai ya kai shi kawai.
sai ya kai shi ya baro, sai ya kai shi ya baro. Kaga wannan illa ta farko kenan ko? Illa ta farko ga ɗaliban sunna, su ɗaliban sunna.
Su ɗalibai.
To ɗaliban bid'a ma su ma akwai illa a kansu. Ka san illar da take ɗaliban bid'a?
Eh, amma malam su ma akwai illa.
Ya ka ji, eh wallahi akwai illa.
To.
Illar da take ga ɗaliban bid'a, sun shiga cikin shubha. Dan ka san duk lokacin da kake kira akan sunna, to wanda yake ɗan bid'a sai ya taso daga kan bid'arsa ya dawo cikin shubha, shakku na ka fara sa masa shakka cewa wannan ɗariƙar tamu akwai shakka a ciki, akwai kokwanto a ciki.
Shakku. Eh, ka fara sa masa shakku. Eh. Eh.
Daga shakka kuma sai ya dawo yaƙini. Ka gane? Sai ya dawo yaƙini zuwa sunna.
Eh.
To waɗanda suka shiga cikin shakka ɗin nan, to su waɗannan manufar masu zuwa su waɗannan 'yan bid'ar, manufar su ko yaran da suka shiga shakka tsaya mu cire musu shakka.
Su ma an cuce su. Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi shine manufar su.
Duk ɗaya ne. To ai malam in
Idan suka cire wa ɗaliban, saboda abin da ya sa malam tsaya ka ji, wayannan mutanen mun yi musu tahaddi su kare aƙidin da suke kai, sun kare karewa.
inna lillahi wa inna ilaihi da ilimi. To ai malam abin da ya kai su kenan.
Duk yanda za su yi sun kare karewa.
Abin da ya kai su kenan yanzu.
To tunda sun kare karewa da ilimi, yanzu kaga misali, yanzu tsaya na baka misali ɗaya, dan bil misali yattadhihul maqal.
Wala abin da ya kai su kenan.
Kaga akwai wannan na Bauchi, ya sunansa, wanda yake la'alal bida'i, ya sunansa, Junaidu.
Eh, na gane shi, na gane shi.
To kaga wannan bawan Allah, abin da yasa zan buga misali da shi shine kwanaki akwai abin da ya faɗa, ya ce in za a tara masa wai malaman sunna gaba ɗaya su yi masa tambaya 100, 100, 100, Akan ɗariƙa zai ba su hujja da Alƙur'ani da sunna.
Kuma kaga
Wanda wallahi lokacin da yake faɗan wannan ake ihu, wallahi ya san ƙarya yake. Zuciyarsa ma tana gaya masa ba zan iya ba, ƙarya ne. To da ya faɗi wannan abin, sai Malam Habibu Gusau sai ce na ji an ce wani yana tahaddi a bashi tambaya 100 akan ɗariƙa zai kare Ƙur'ani da sunna. Ya ce to ga tambaya ɗaya, ga tambaya ɗaya, in ya isa ya kare. Ya ce kuma in ya kare ya ci kujerar umara, in ya kare ya ci kujerar umara. Sai Malam Habibu ya bujiro tambayar wannan sallar da Shehu Tijjani yake yi, ya ce ya kare ta. Ka gane wannan abu ɗin sai ka ji sai ya yi shiru.
Wane mutum? Eh. Wane mutum?
Ya yi shiru, ya ƙi kulawa. Sai wani ɗalibinsa ina gallo a TikTok yana bayanin cewa da za a yi Malam Junaidu in zai ji wannan zai ba mu amsa. Ɗaliban nan sun ga sun ji shiru. Da Allah na gaya maka, za su shiga shakka a cikin abin da ya faɗa ko ba su shiga ba?
Za su shiga.
Sai su ce ashe ƙarya ne, gashi an ba da guda ɗaya ma, an ba da kujerar umara ma, an ce ka kare ta, ka kasa kare ta.
Kaka. Allah kaka.
To kaga kuma ba zai iya taɓa wajen ba.
Wallahi malam.
Ka gane? To tunda ba zai iya taɓa wajen ba, yanzu me ya rage mana? Mu dinga bin manya-manyan malaman su muna yin hoto da su, dan waɗannan yaran namu da suke ta fita daga ɗariƙan nan, suke ta barin ɗariƙan nan, mu daddanne su na ciki kura tsire da na bakin ki kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wato mu daddanne su kada su fita.
Wato akar makallahu.
Wannan shine abin nan ɗin malam.
Kaga wannan gabar da kai bayani, akwai cutarwa ga mabiya. Wallahi malam.
A akwai cutarwa ta ko ina malam.
Ai kai mai ilimi yanzu da aka yi hoto da kai kana da ilimi, ka san inda za ka yi wa wannan mu'amala. In ya wuce gona da iri za ka bar shi. To da ya ɗau hoto da kai ya turo social media duniya, to wa'yansu za su ruɗu da yanda kai masa mu'amala. Daga nan su kuma ba su da ilimin tantancewa.
Eh.
Kai kana da ilimin tsayawa inda in ya shiga jeji ba za ka bi shi ba, kana da wannan ilimin. Amma yanda ka wasaƙa shi, yanda kai masa tazkiya, to wa'yansu kuma ta nan ba su da ilimin da za su iya tsayawa inda ya kamata su tsaya da shi gurin mu'amalar, kaga sai su wuce gona da iri sai ya halakar da su.
Eh.
Tunda kai da kai hoto da shi, kai ka san aƙidarsa mara kyau ce.
Kware ƙwarai.
Tunda in mai kyau ce ka yi mana.
Yi mana. Ai Ibn Abdul
Idan aƙidarsa mai kyau ce kai i, amma ba ka yi ta ba dan ka san ba ta da kyau.
yau Yi mana.
To amma zuwa kai hoto da shi a zo ana yaɗawa kamar kana nuna aƙidarsa ma ba ta da wani muni. Kuma akar makallawa akwai waɗansu labarurruka da zan bayar yanzu.
Yawa na.
Kafin dan na san malam za ka ɗan karanto, ni na ga duk waɗansu abubuwa an karanto, amma zan baka.
Ai ba wani abu zan karanto ba, wata magana Ibn Abdulbar ce guda ɗaya.
Eh, amma malam to shikenan a karanto ta.
Ka ganta nan?
Idan an karanto ta akwai waɗansu abubuwa da zan ɗan gaya al'umma.
Wano Ibn Abdulbar Ibn Abdulbar a cikin Istizkar
Na'am.
yake bayani yake cewa abin da yake wajena, ya ce abin da yake tare da ni, wallazi in anna man khashiya min mujalasati wa mukalamatihi, wanda ka ji tsoron zama da shi ko tattaunawa da shi, sai ka ji tsoron me?
Allah samu dace.
Ad-dararu fid din. Yin wannan zama da shi ɗin nan da tattaunawa da shi akwai cutarwa ga addini ko kuma cutarwa a duniya, da kuma za ka iya ƙara adawa a cikin adawar da take tare da ku da shi. Sai yake cewa abin da ya fi maka alkhairi, ya ce ka ƙaurace masa, musamman ga wanda yake ɗan bidi'a ne, ya ce ka ƙaurace masa sabida zama da shi ɗin nan, tattaunawa tare da shi, in dai ba wata tattaunawa ce wacce za ka fitar da ka fahimtar da shi addini ba, to kai masa nasiha.
Kai masa nasiha.
In dai ba wannan ba, ta tattaunawa a fitar da wani abu na natija ta addini, in dai ba wannan ba, to babu wata tattaunawa da za ku zauna da shi ta maslahar rayuwa, sabida wannan abin wasu idan suka gani ko zai samar da cutarwa ga addini.
Amma malam ka san wani abu? Daidai nan ai akwai wata gaba na so mu dan ajiye, saboda ka san wa'insu suna cewa ai harkar duniya ce muka haɗu da su, za mu ba su amsa a nan. Amma kafin mu je, Wato akarmakallahu, waɗanda suke yi, wallahi suna cutar da mabiya, kuma Allah ya sa su gane. Allah ya sa su gane, wallahi kuna cutar da mabiya, wallahi.
Kuma ka san wani abu, cutar da mabiya din malam.
Akarmakallahu, ina zuwa. Wato malam, mutanen nan da ka faɗi wata kalma kace sun ga ba yanda suka iya ne su kare ɗariƙar tasu da hujja babu, shi yasa suka bi wannan hanyar. Wallahi sai na samu yaƙini. Kuma wannan abin da zan faɗi, na rantse da zatin Allah an yi shi. Wallahi na rantse da Allah da ya bani dama ya ban lafiya na zauna kuke kallon fuskata, wallahi an yi wannan abin ni da Junaidu ta WhatsApp. Akwai sanda Junaidu ya karatu a fejin babasu farko farko.
Sarki zaki.
Eh malam, sai na je zan masa raddi. Da na je zan masa raddi, to ya faɗi wata magana cewa Allah ya yi magana a harshen bishiya. To lokacin da na je zan masa raddi, a karamukallahu, voice ɗin da ya turo min, ina tunanin amma zan nemo shi, in ya fito ya ce ƙarya ne, zan nemo voice ɗin. Wallahi a karamukallahu, kana ji inda ya ringa tausa, wallahi in ka ga yanda ya ringa tausa samun kalmomi, ya ringa tala min ƙasa, a karamukallahu, har da faɗi fa. Ai akwai wani abu da ya faɗi, ba lallai in maimaita shi a nan ba. Wallahi abin da ya ce kenan, ya ce amma kai ba ɗalibin Malam Musa ba ne, ai yadda kake da kaza, ya tula min ƙasa. Daga ƙarshe sai ya ce min wai ya kamata karatun naka ya zamanto na haɗa kai ne, kaga a ringa kaza. Wallahi malam, ina da odiyan, in kuma ya fito ya ce bai yi ba, zan zo in danna muku. Wallahi akaramukallahu, yanda muka yi da bawan Allah nan kenan. Wato sai na fahimci idan suka tabbata ba su da wujja kenan, sai su tila ma ƙasa, su nuna kai ne ma malami. In ka ruɗu sai ka zo ka ha'inci tafiyarka.
Yanzu malam.
Sannan malam, ina zuwa, akwai waɗansu labarai ba na so na manta bayan wannan da ya faru. A karan kallahu, ka san na je Ghana. Ai na baka labari.
Na.
Eh, na baka labari, aka ce za a kai ni gurin Sharubutu, ai na baka
Na sa ka ban labari, ka ban labari.
Na ba malam labari.
Wanda yake Na kusa da Sharubutu.
Wallahi sun matallahi malam.
Ya ce za a zo a kai ka, yana so ya ganka.
Wallahi a karan Har da cewa in yi masa ma abiyat.
Za ku gaisa kaza da kaza, na ce maka kada ka je. Yi mana, wai kai masa abiyat.
Ai akar makallahu.
To wannan abu malam, ka ila ila.
Tsaya mana, ai akar makallahu, ka san ma da yake wannan, wato haka kawai ina zaune, akwai wani irin masu kiran nan idan muna shiri, kawai sai ya zo ya ce min, sai ya kira na, a wallahi ina son ka Alkanawi. In dai yana bin mu a yanzu ya san an yi haka, kuma har yanzu yana da odiyoyinsa, har yanzu ina da wayoyin kuma da muka yi da shi. Kawai ya kira na, wallahi ina son ka, ai Alkanawi kaza, da kai da Malam Ahmad, al ilmu zinatul fata, kaza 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 kaza. Sai ya ce Malam Alkanawi, ya ce in na samu dama zan zo har garinku, har Najeriya. To a lokacin malam ban sani ba, shin ya yi min ne kamar ma bai san ina Gana ba ne, ko a'a ya san ina Gana? Sai na ce masa ai ina nan Gana. Ya ce kana nan Gana? A wace unguwa? Na gaya masa. Ya ce to ka bari insha Allahu zan samu lokaci zan kama ziyara. To kafin ya kamun ziyara sai na je Nima. A Nima yake, kuma yadda yake gaya min yana da shagunguna har guda biyu a Nima. Haka na taɓa zuwa Nima, na je Nima, akwai wata baiwar Allah da take ɗan bibiyan mu a nan, daga can America take, ta ba da saƙo, ta ce a bani in je Nima a shagonsu a nan in je in karɓi wannan saƙon. Haka na je baiwar Allah. To haka kuɗin yaƙuri, an samu matsalar network ne. To haka da na je sai ya zo muka gaisa da shi, a karamakallahu, ya zo muka gaisa da shi. A lokacin ni ban san kowaye shi ba. Sai muke hira da shi, sai ce ai shi ahli sunna ne. Na ce ahli sunna ne, masha Allah. Ce ni ahli sunna ne. Sai ya ce amma A gidan Chief Imam nake. Na ce a gidan Chief Imam kuma me ya kai ka kana ahli sunna, me ya kai ka gidan Chief Imam? Sai ya ce ai asalinsa shi ba ɗan Ghana ba ne. Sai an mata min nan wata ƙasa da aka yi yaƙi. Ko Central Africa ne? Ya ce mu shi ɗan ƙasan ne. Asali da aka yi yaƙi sai suka zo Ghana. Da ya zo Ghana, to a gidan Chief Imam akan yi musaffata Alƙur'ani. Chief Imam yakan zauna haka, aramomi su zo su yi karatuttuka. Sai ya ce to sai ya je ya halatta. Da ya halatta ya yi karatu mai daɗi, Chief Imam ya ji, sha rubutu kenan. Ya ji wannan karatun, sai ya kiransa bayan an gama. Ce shi ɗan nan ne, shi ne a gane yake ko ainihin? Ya ce a shi ga ya. To sai ce ya dawo gidansa. To nan yake gaya mun, ya ce wallahi ya samu duniya matuƙa kaza kaza. Sai na ce to yanzu yaya kai da kake ahli sunna za ka je gidan Chief Imam a matsayinsa na shugaban ɗariƙa ka zauna? A ka san ai shugaban shi musulmi ne, ai kwata-kwata shi ba ruwansa da wani abin kaza kaza kaza. Sai ai ya ce ya kamata mu samu lokaci ma ka je. Sai ya ce ya kamata mu samu lokaci ka je. Sai na ce ni yanzu ni da nake fitowa na yi da'awa, ai ina zuwa ana gani na da shi aka yi mun hoto, ai na rusa ai da'awata. Ya ce a'a, ya ce a'a, da Allah ai ka je, ai a ɗaki ma kai da shi kawai. Na ce sanda za a ɗau hoton ban ma sani ba. Har da cewa na yi abiyat, har da cewa a'a kai masa abiyat kaza kaza. To wala malam ko ban san target suke mun ba. Haka da yayyayyai shine daga baya sai nake dan baka labari, na ce akan maka Allah kaje kaje abubuwan ai da suka faru.
Lokacin
bayan wannan ma haka da muka gama da shi haka sai na ƙara kiran Malam Anas, shi ma na gaya masa haka, har muna dariya da Malam Anas. Haka shi ma Malam Umar Jalla shi ma ne kiransa. To Malam Umar Jalla ma da ya tashi ya ce cap, ai ya ce to yanda Allah ya taimake ni malam, kaga komai zan yi kaddara ban san su a Ghana ba, ban san ma yaya suke ba. Wallahi malam ba ni zuwa gurin wannan bawan Allah kwata-kwata. Amma malam saboda ina da wani ka'ida, duk wani abu da zan yi a ƙasar Ghana sai na yi shawara da su. Ko me da abun ma da ya kamata da wanda bai kamata haka dai. Wala ina gaya musu suka ringa ai dariya, suka ce to da ka je wajen da sun riga sun rusa ka. Wato sai na fahimci abin ne yake damun su.
Abin da yake damun su.
Wato yadda muke yaƙar ɗariƙar. To tsaya in je a yi mun hoto gani da Chief Imam. Kaga daga nan an rushe da awa kenan.
Kaga a nan wajen.
Dan yanzu ai daga nan ba zan ƙara zuwa in zo in ce muku ai wai kaza kaza, wai yan bid'a kaza ba.
Yanda zaka san babban hadafin da yasa yan ɗariƙa, dan in ka lura za ga ahli sunna.
Amma malam idan amma malam sunna bayan ka ƙarasa zan ƙarasa, akwai wata gaba mai muhimmanci ƙarasa.
Ka san ahli sunna ba su suke zuwa ba, yan ɗariƙan ne suke zuwa.
Su ne suke zuwa mana.
To ka san dalili?
Kai a yanzu ahli sunna
malam abin da ka gane abin da yake faruwa, wannan mas'alar ta cewa sun gagara su kare abin da suke kai na
gaskiya ne. Na yadda wallahi.
Suka yi wannan ko?
Allah malam na gamsu.
Tsaya ka ga yana daga cikin wannan dalilin shi yasa Prof Makari, ka san mutum ne mai wayo.
Kai.
To ka san me yayi? Sai ya buɗe wata kafilatul mahabba. Ai wannan kafilatul mahabba ɗin nan na ƙoƙarin a haɗa kai, duk wani masallaci ɗaya ne a zo kaza da kaza, kirawo ahli sunna su zo a haɗa kai, mu daina kaza, mu daina, a daina saɓani, a daina kaza. To tsaya ka ji.
Da za a ce a je masallacinsa a hana wazifa, da fa ba zai yadda ba fa.
Ba zai yadda ba, tsaya ka ji.
Tunda ai da sai ku ajiye
wannan maganar da yake cewa na a haɗa kai kaza da kaza, ku zo a zauna, wane wane ne. To dan Allah yanzu kai baka zo ka warware mas'alar kowa Allah a ɗariƙa ba, mu kuma da muka ce ba mu yadda da kowa Allah ba, Allah ɗaya ne, ta ya za mu haɗa kai?
Gaskiya ne, ai sai mun san inda za mu Sai dai ai haɗa baki.
Sai mun san da wa za mu haɗa kai. Da wa za mu haɗa kai?
Tunda kai a zuciyarka ka san ban yadda da aƙidan ba.
Yake cewa, ya ce wani zancen haɗa kai, ya ce ko tashi ne mafarki ba zan taɓa ɗariƙa ba, ya ce wallahi zan yi istighfari. To kaga ba zancen haɗa kai.
Babu sunna kenan ma.
Babu sunna kenan.
Wala ba sunna.
Wannan shine babban abin da Mutanenmu ba su gane ba. Wallahi mutanenmu ba su gane ba.
Kuma wallahi malam.
Shi yasa zaka ga duk inda zaka ga an zo wani waje ko wani abun nan, zaka ga in wata ziyara ne, za ga prop din sun je wajen Ahlus Sunna an ɗau hoto, sun je wajen kaza, sun je kaza. Duk waɗannan strategy shine Wallahi sun gagara.
Mabiyanku dai a nuna musu fa ƙarya kuke musu na cewa biɗa tana da muni, ƙarya kuke duk a ringa nuna.
Kuma wani abu da zan faɗa.
Kaga ana sassaƙe muku jijiyar da'awa.
Kuma wani abu da zan faɗa, da malaman ɗariƙar malam da malaman sunnar da suke yin wannan, duk cutar mabiyansu suke yi. Ku malaman ɗariƙa, ku gaya wa mabiyanku kun ce mu maƙiya annabi ne, ba haka kuka ce ba? Yanzu dan Allah sai ku zo ku dinga ɗaukan hoto da maƙiya annabi?
Yaya, Allah na tuba na kana nan maƙiyin manzan Allah ai ko wallahi ko unguwa ka je ka kama haya, wallahi ba zan je na kama ba.
Haka kuka faɗa ba? Maƙiyin annabi ka ɗau hoto da shi? To kaga ana ta mola da ku kenan.
Eh, kana maƙiyin manzan Allah, wallahi ko unguwa ba zan haɗa da kai ba.
Kuma ahlus sunna. To ka gani?
Ai gwara arne da kai, wallahi gwara arne.
To ka gani?
A ce musulmi maƙiyin manzan Allah, wallahi gwara arne da Saboda arne kila bai san muhimmancin manzan ba.
Haka kuke cewa. To ashe kenan kaga duk gaba ɗaya kuna yaudarar mabiya ne.
Amma a ce musulmi
Shi yasa ni wannan maganar ta matsalar hoto a je a kaza, a je a kaza, gaskiya yan uwa, wallahi ko wallahi mu ji tsoron Allah.
Amma akar mukallahu. Amma ka san wani abu, malam?
Wallahi mu ji tsoron Allah.
Daidai wannan gabar akwai dan gabar da wannan ka san da akai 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 nan naki zuwa.
Haba.
Rannan ina bacci, wallahi yayi kira na ya kai so 10, yanda ka san kamar tun kuɗo shi aka yi, je kaka zo da Alkanawi. Wallahi sun mata la malam, ina ɗaukar waya, ai na gaya ma.
Eh, kaga.
Ina ɗaukar waya sai ya ce, eh, daman wannan maganan ne malam Alkanawi na zuwa gurin Chief Imam kaɗan yi ɗan abiyat na Larabci, yana son Larabci.
Kaji ko?
Ai ya ce kuma malam Alkanawi zan baka kuɗi jari na turare 500,000.
Kaji ko?
Wai Kuma wai zai haɗa ni da waɗanda ina kawowa daga Najeriya za su siya a Ghana.
Duk yaudara ce.
In na kawo turaren 500,000, ribar naira 500,000. Wallahi yanda aka yi, na rantse da zatin Allah, wannan abin idan ƙarya nake musu ba ba, Allah kakka tashe ni daga nan lafiya in dai ƙarya nake. Haka aka ce.
Ai Wannan malam.
Eh, za a ban jari, za a yi ba. To kaga yanzu malam, duk abin da suka so shine tunda na gagari yan ɗariƙa, to tsaya a bi mun ta kuɗi. Dan ni bana cewa yin kaina ne ko wayona ne kawai, a'a, Allah yakan dubi bawa ya kiyaye shi. Ai irin wannan tarkon mala ana shi shiga da yawa.
A sosai.
Ga ma baba su. Baba su menene ba ta ba ta sassaƙe da awata, ta ringa yi min sharri har da cewa ita ta biya min ai sadaki, amma da ta ji bulala na tuso ta a gaba nan ta fahimci cewa Alkanawi ikon Allah ne, sai ta zo ai ta ce baba ta nan ta ringa yi ma ai waya ai ta ƙasa malam.
Wato ka gane, wato
Ina posting a wannan lokacin malam, sai ka ga irin nan hankali ya tashi ana ta tuntuɓar
Wato ka san abin da yake faruwa? To wallahi malam a cikin wannan saha ɗin ko, wallahi dan dai ba zan iya ambata suna ba, akwai manya-manyan malamai waɗanda suke sun kai guda uku wanda suke na ɗariƙa.
To amma malam,
Wanda wallahi suna kira na.
Amma a'a, ai ni malam akwai wani abu da nake so ma ai mu tambaya malam. Malam, ai mu muna haɗuwa da 'yan ɗariƙan nan.
Muna haɗuwa da su.
To amma malam, mu me yasa ba a taɓa ganin hotonmu da su ba?
To ai dama malam, ka san wani abu?
Wallahi malam, su sun san muna haɗuwa da su.
Ka san wani abu guda ɗaya?
To amma malam, me yasa ba a taɓa ganin hotonmu da su ba? A'a, ni tambaya nake wallahi, kai ka san mun sha haɗuwa da su.
Saboda abin da ya sa matsalar, mun san darar ɗin da zai faru da illar da take ciki. Ko malaman da suke hoto da su, su ma sun san akwai illa wallahi.
Amma malam, Fuska ce fa malam.
Wallahi illa.
Su ma ni abin da na fahimta, kana ji, Wato
Saboda haka su waɗannan ba su samu ma fuskar da za su ce zo mu ɗau hoto.
karkatacciyar kuka.
A'a, ai dole kana haɗuwa da ni, ka san irin maganar da za mu yi da kai mu yi wuce. Amma maganar mu ɗau hoto a bata taso ba ai.
Wai ka san wani abu? Wai ka san nan wani abu nan Malam Bashir yake ban labari, ka san sun haɗu da Koza, sai ya lissafo mu hadda ni a ciki. Wai matuƙar da Malam Bashir da Alkanawi da su Malam Ahmad nan di ya lissafo mu, ya ce wai matuƙar muna cikin al'umma, wai musulmai ba za su taɓa haɗa kai ba. Kaji ba? Ai shi yasa ai na fahimci wato kamar raini ne ma ai har Koza, ai mun haɗu da Koza.
Mun haɗu da Koza da ni da kai.
Musulmai ba su taɓa haɗa kai ba. Ma'ana sabida ana karanto aƙidin da yake cikin littattafan ɗari.
Shine kawai muna zuwa mi musu raddi.
Wato ni kullum
A'a malam, ina so ka tabbatar, ka manta mun taɓa haɗuwa da Koza.
Mun taɓa haɗuwa a mota za mu shiga wannan lokacin Da Malam Musa ya zo.
A cikin hotel. Eh, a cikin hotel.
Na tuna.
Eh, ai mun haɗu da Koza.
Ya shiga ya leƙo, ya faffaɗe.
To na tabbata da wa'ansu ne nan sai a ce, "A aka maka Allah, zo mi hoto." Allah wallahi, Allah Allah, ku ji tsoron Allah. Wallahi ni ba kai ba, kai din ka fahimci sunna, kai malamin da kai hoton ka fahimci sunna, ba na shakku, sai dai zalla ko shedan.
Allah shi ne.
Amma wanda bai fahimci sunna ba, ai wanda kai hoto da shi ba duk abin da ya faɗi ba ne ka yadda da shi, ko?
Yi mana.
Akwai wanda baka yadda da shi ba, shi yasa ma baka yi aqidarsa ba. Amma yin hoton nan da kake yi kana yana shi kuma aiko shi cikin al'umma, za ka ruɗar da mabiyinka har aje a faɗa abin da yake shirka ne ko kafirci ko shufa ko kuma shubha, ya yadda dalili da cewa kai ma ka jame shi a jiki, ai duk ɗaya ne. Kaga ka cutar da wancan, kuma wallahi sai Allah ya tambaye ka. Wallahi ka cutar da shi, ya baka amanar addini.
Malam, wannan matsalar hoton nan tana da matsaloli da
Yau akram kallawa, akwai wata gaba. Ka san akwai yanda ake kawa, to ai ba abin addini ne ya haɗa mu ba, mun ji kila kaddara gyaran kwata ko harkar duniya ko ya za a yi.
Harkar duniya ce. Ko harkar Business ne kaza da kaza.
Yauwa, duk mun ji, duk ba laifi ba ne. Mu fa abin da muke yin magana a kai shine ba wai a'a kaddara kun haɗu a wajen siyasa ku, eh, da arne ma kuka ma haɗu a wajen siyasa, kun haɗu ƙila akan matsalar rayuwa da ake ciki ko kaza, to a matsayinku na malamai ko kuma irin yanda aka yi cewa a'a ƙasa kaza babu ai zaman lafiya, an tafi haka yiwu, tunda dole suna da haƙƙi ko a gwamnati suna da haƙƙi a ɗauko su a ɗauko ku. To mu abin da muke magana shine, to menene sai kun yi hoto? Kuma yin hoton nan fa da kuka yi fa ba ya tsaya iyaka gurin da kuka haɗu akan wannan issue ɗin nan bane ba fa, yana fitowa har ya shiga wajen addini.
Wallahi tallahi.
Tunda su waɗannan da suke yi, in kun haɗu da su a wajen taron siyasa, to wannan hoton ba iyaka gurin taron siyasa fa yake fa shiga ba, yana shiga masallatansu, yana shiga fejikansu inda addini ake. Kaga kai ka haɗu da su a wani abu ba na addini ba, amma sun yaudare ka, sun ci amanarka, sun ha'ince ka, sun ɗau hoto da kai, sun shigar da hoton inda ba wannan abin ne ya haɗa ku ba, kuma ta nan sun cutar da mabiyanka. Kaga kai ne ka ba da dama, tunda kakan iya haɗuwa da ɗan bida'a, kaddara harka ce ta tsaro ake tattaunawa kaka za a yi, to amma ya tsaya iya nan. Kai yanzu za ka iya yin mu'amala da shi akan harkar tattaunawar tsaro, bai isa ya cutar da kai ba, bai isa ya cutar da aƙidar ka ba. To wannan mu'amalar taku ta duniya ko ta harkar rayuwa ta tsaya iya nan. To meye sai an yi hoto? Kuma hoton baya tsayawa a iyaka abin da ya haɗa ku, sai a tura shi a fejin addini, sai a ringa isar da wani saƙo, sai shi ɗan bid'a ma ya ringa nunawa kamar wani taron addini kuka yi, kamar wani haɗa kai ma kuka yi, kamar a'a, kamar aƙida ce kuka mai da ita ɗaya. Haka suke nunawa.
Haka ne, haka ne.
Cewa ai mu daina kafirta juna, ba kuma a wajen musulunci fa suka yi hoton ba fa, ai mu daina wannan ɗin juna don mu ƴan uwa ne, kuma ba a wajen fa taron addini nan suka yi wannan hoton ba. Kaga ahli sunna da ka ba da dama yayi hoto da kai, kai ka cutar da da'awarka, ka cutar da mabiyanka, ka zalunce su. In kuma wani ya ruɗu da wannan hoton da kai har ya ɗauka ma bid'a ba wani abu bace ta a zo a gani, dan bid'an ma ba wani abin kyama bane, ya je ya sa masa shubha, wallahi sai kun yi shari'a da shi, dan ya yadda da kai, ya yadda da kai wallahi. Allah ya sa mu dace. Ni ina jin akar mukallahu ya kamata ni zan bar shi haka, amma dai wallahi akwai illa, wallahi akwai cutarwa. Shi yasa mu ji tsoron Allah.
Karatuttukan da muke ba wa ɗalibai kamar muna warware su ne a aikace.
Allah, mu ji tsoron Mu ji tsoron Allah wallahi.
Karatuttukan da muke ba wa ɗalibai muna warware su ne a aikace, wala ɗan bid'ar wala ahlus sunna ɗin. Karatuttukan da muke ba wa ɗalibai muna warware. Yanzu kaga su ko
wannan bokan Yanzu kaga shi ai ba ma biɗa bace kawai. Bokan nan ai na Kaduna, mahaukacin nan.
To.
Kaga yanzu shi ba wai maganan ma biɗa ma fa ake ba fa, shi fa boka ne.
An ce wai ai ba boka ba.
Da kansa fa ya fito ya ce ai shi boka ne, Ibnu Taymiyya ma yana bokanci.
Akwai.
Ya fa yadda boka ne fa.
Okay, eh, ni abin da yasa Ka san abin da yasa
Ya yadda boka ne shi ma. Akwai wani ɗaki da aka hango shi wannan yadda ka san ɗan bori. Ni wallahi ai ca ne anya wannan kawai anya baya irin wannan abin nan na aljanu da ake yi.
Dalasmai?
Eh, a'a, wai a sa shi a ɗaki a yi masa ai turare ya ringa nan. Allah yana ba da magunguna, anya baya yi? Dan wallahi malam kamar aljanu sun taɓa wannan mutum.
Wani ɗan garinsa ne ya fito ya ce min tabbas shi a layinsu yake. Ya tabbatar min, ya ce min, ya ce ya san shi, shi ya san shi, ya san shi.
Wai su.
Ya ce kuma boka ne.
Boka ne mana.
To ni shi za ma nake, amma ni wallahi sai na
To a yanzu wannan wai bokan ma fa kana ji?
Na ɗauka.
Yanzu bokan nan ya je ya yi hotuna fa da wa'yansu. Ya je ya yi hotuna da wa'yansu yana yaɗawa wai ai duk wa'yan musulmai ai gaba ɗaya yan uwa ne. Kai da kake boka? Kai ana maganan ma yanzu ka shiga ma cikin musulunci ka tuba ma fa kenan fa.
Wato ka san wani abu guda ɗaya? Wallahi akwai, zaka ga ko a cikin 'yan ɗariƙa ɗin akwai su waɗanda munafuntar ɗariƙar suke. Suna ɗariƙar amma suna yi ne don wani abu da za su samu na ɗariƙar.
A karan kallon.
Na huzuzun duniya. Ka gane?
Amma malam, Akwai wani abu.
Ka gane? Tsaya na ƙarasa, tsaya na ƙarasa. Akwai wani abu da za su samu na huzuzun duniya, amma akwai waɗanda suke ɗariƙan bil haƙƙi, wallahi tallahi ba za su zauna da wanda yake maƙiyin Shehu Tijjani ba.
Gaskiya ne ko, gaskiya ne.
Ballantana su yi hoto da shi.
Haka Shehu Tijjani ce.
Ba ka san Shehu Tijjani?
Wada'a mubghidan lahu walau kana walidan aw ibnan fala tarkan lihuddin wa khuttatin.
Na yi hoto. Za ka ji mana, ba ka san Shehu Tijjani? Na yi hoto da kai, wallahi ba zai ba. Ba zai yi ba.
Gaskiya ne, haka ma aka faɗi.
To amma Kaga wasu munafukai a ɗariƙar za su iya zuwa su je su yi hoto da kowa saboda me? Don neman duniya, don neman duniya. Amma inda za ka zauna ka bi ainihin karantarwarka, kowa ya bi karantarwarsa, wallahi wannan hoton ba zai zo ba.
Gaskiya malam na Wallahi haka ne. Wallahi haka A gaskiya.
Kowa ya bi karantarwarsa, tsakanin mu da su.
Gaskiya ne.
Tsakanin mu da su, wani zancen wani hoto ta yaya zai zo?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Abin da yake kanmu shine mu fahimtar da mutane addini. Yana adawa da sunna kuma wai ka je kai hoto da shi. Wallahi wannan ba ƙaramin illa bane a cikin addini.
Sannan ka turo wa sannan ya turo wa al'umma. Ai ni malam kana ji
Sannan a turo al'umma. Sannan kai kuma ɗan ɗariƙa, ga abin da shehun kai faɗa, ya ce ko babanka ne yake ƙin Shehu Tijjani to ka rabu da shi.
Haka yake cikin Addurra sharhin ma.
Babanka. Ka gani?
Wallahi.
Yana magana ko babanka ne yake ƙin Shehu Tijjani, ko uwarka ce ko babanka, ka rabu da shi.
Ka bar shi. Kuma sai ka sa a zuciyarka a kafira za ta mutu ko a kafiri.
Ballantana Yawa, sai ka sa a zuciyarka cewa zai mutu kafiri.
Wallahi haka suka
Amma yanzu ka je wajen waje saboda san duniya malam, shi yasa na gaya maka za ka kasa su kamar
Yaya ma baitin yake? Yace wada'a mubghidan lahu walau kana walidan aw ibnan falatar kan liwuddin wa khultatin.
Haka ne.
Eh.
Falatar
Yace wada'a mubghidan lahu, mu yan wahabiya maki Shehu Tijjani ne, duk kuma wanda kuka yi hoto da shi muke Shehu Tijjani ne.
Wallahi
Sheikh Abdul Wahid Nazifi a cikin Addurratul Kharida yace wada mubghidan lahu, kabar dan izala makin Shehu Tijjani, ka bar shi. Eh.
Eh, ko da babanka ne.
Walau kana walidan, ko babanka ne yake kin Shehu Tijjani, ka bar shi. Sannan yace falatar kan kakka sake ka karkata liwuddin ga soyayya wa hulɗatin ko da cakuduwa a yi hoto Babu, inji Shehu.
Liwuddin. Cakuduwa a ɗau hoto. Wallahi duk babu, wallahi.
Sannan ma ya ce kai wala raiba indana annahuma yamutani kafirai ne in lam yatuba min bughdihi. Yace kai sai ka sa a zuciyarka maƙiyin Shehu Tijjani a wajen kaɗan ɗariƙa, sai ka yi yaƙini in ya mutu babanka sai ya mutu ɗan wuta, babanka maƙiya Shehu Tijjani ɗan wuta za ta mutu. Wala raiba indana. Yace ba shakka sai ka sa a ranka ka zama ɗan Tijjaniya tsantsa. Shi yasa ba munafunci wannan, ku fito a Tijjaniyar ku, haka aka karantar da ku, mu ma mu fito a sunnan mu. Kuma malam ka san wani abu, wallahi waɗanda ake ɗaukar hoton nan na su wayo ake musu.
A wayo ake musu. Shi yasa galibi wasu nake musu uzuri.
Saboda kana ji tsaya ka ji. Tsaya ka ji, malam.
Amma uzurin ba uzuri ne mai
Tsaya ka ji, a karamu kalla, ai malam, wallahi babu wani uzuri.
A za ka ji inda ƙofar uzurin take.
A'a. Malam, wallahi malam, ba wani uzuri.
Za ka ji inda ƙofar uzurin
Ka san dalili, zan zo wajen. Ai akara kalla, abin da yasa na ce wayo ake musu shine, kai ahli sunna da aka ɗau, ahli sunnan da kai aka ɗau hoto da kai, inda gaske ne, me yasa kai ba kai posting ɗin hoton a pejin ka ba kai ma?
Haka ne.
Kaga ahli sunnan da ake ɗaukan hoto da su, ba su suke posting ɗinsa ba. Su karan kansu suna da yaƙini ba daidai ba ne.
Sun san ba daidai ba.
Eh, shi yasa ba sa yadda su yi posting. Su kuma wa'annan daman da su kai fa an mayar da kai ne soko, ba wai an ɗau hoto ne da kai wai don kana da kima ba fa, ba ka da kima komai.
Dan a sassaƙi
Yawwa, saboda a sassaƙi aƙidar ka, a yi amfani da hoton nan a zo ana posting.
Wallahi.
Eh, ko dai a nemi suna a ce ai mun yi hoto da kai, ko kuma a'a, a yanzu dai a jefa shubaha a wajen mabiya, alal akal dai a ji a ai ɗariƙan ma ba wani abu ba ne, ai kiran Shehu Tijjani in za a faɗi, idza masaka zamani yawman bi dhaimihi fanada ya Tijjani ya wa idal asr, ba komai ba ne, kuma bayan kafirci ne.
Ba kafirci ne ma.
Eh, haka kawai. Shi yasa ni wallahi malam ni na faɗi, mun sha haɗuwa da su, ai sun sani, amma malam me yasa? To mu ma Allah kada ya jarrabe mu. Dan wallahi malam kada ai su ji mun ce ai ba mu wannan ba, Allah.
Wayanda yan bidi'an da
nan si mana hoto ta can nesa, to wallahi ko ta nesa kuka yi mana hoto, Allah ya isa. Eh, dan za ku iya, mun san ku. Eh, muna haɗuwa da ku. Eh, saboda mu ba ku isa ku cutar da mu ba. Eh, wallahi in dai ba jarrabawa ba, ba ku isa ba.
Wallahi tallahi.
Ku kun sani.
Abin da akwai abin
In ma mun haɗu da kai, hatta kalmar da za mu gaya ma sai mun auna ta a shari'ance. Eh, amma dai mu baka dama kai hoto da mu ka cutar da waɗanda suke mabiyan mu, to wannan kuma baka isa ba. Sai da duk abin da zaka faɗi ka faɗi. Wallahi haka koza da ya haɗu da Malam Bashir, Malam Bashir yake ban labari. Allah ya lissafo mu wai mutukar akwai mu kaza kaza, saboda ya san mu ne a ba ma karɓar irin wannan abin. To wallahi ba za mu karɓa ba, kar miki wallahi. Kuma wallahi malam kana ji, Allah dai ya taimake mu, amma muna shallakewa.
Allah shi kyauta.
Ai na da safo, ai muna shallakewa malam, ane mana tarko.
A akwai ana tarko, ana tarko.
Ane mana tarko wallahi.
Kawai dai yanzu a taƙaice dai mu taƙaice wannan zaman.
Ane mana tarko. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa su gyara, Allah ya shirye ku.
Wato babban abin da muke so al'umma su fahimta, su gane illar da take ƙarƙashin irin waɗannan hotuna. Yana da illa sosai. Illar tana faruwa ne ga waɗanda suke mabiya.
Wallahi malam.
Ka karantar da mutum karatu, ka gaya masa illar bid'a, ka gaya masa illar shirka, ka gaya masa illar abubuwa, sai kuma ya ganka wanda muttafaqun alaihi dan bid'a ne, sai ya ganka tare da shi kuna ta shewa, kuna ta ihu, kuna tafawa, kuna rungumar juna.
Kuma kai ka san a addini kuke da alaka.
Ya san ka san cewa dan biɗa ne. Ka san dan ya san dan biɗa ne.
A addini kuke da alaka malam.
Ka gani?
Dan koda a ce taron siyasa kuke, a addini kuke da alaka.
Ba gari ma bai haɗa ku ba, wani ma gari bai haɗa su ba ma.
In ma an wannan ne, an gayyace ka ne a matsayin musulmi, su 'yan siyasar, kai ma a matsayin musulmi, to kaga dole ka ƙi ko kaso a addini kuka haɗu, shi kuma yake bid'a, kai kake sunna.
Ballantana abin. Saboda haka- To saboda haka wannan idan muka koma maganganun magabata wanda ba lokaci ne za mu kawo, wallahi wannan bai halitta ba.
Akwai matsala. Allah ya shirye su. Allah ya sa a gane.
Kuma babu wani malami da ya ɗau hoto da ɗan ɗariƙa wanda in ka tambaye shi kace ya halatta ka yi wannan hoton a yaɗa wa duniya, wallahi bai isa ya baka fatawar cewa
Bai kamata ba wallahi. Ai malam, nace ma su malaman fa ba sa fa yaɗa a pejin su fa.
Ka gane? Na sani ba sa yaɗawa.
Su karan kansu sun san ba abin kirki bane.
To ai abin da ya kamata, abin da ya kamata su sani idan suka ɗau hoto da su za su yaɗa.
Amma A'a, shi yasa ɗazu na ce ma babu uzuri da kace ai da uzuri.
Eh, to ai ni uzurin da nake bayarwa yanzu, ni uzurin da nake bayarwa, ya kaji uzuri na.
Ai gani ga wani malam. A'a, malam. Malam.
Uzurin da nake bayarwa, akwai hotunan da aka ɗauke su wanda aka ɗauka bai san ma an ɗauka ba.
Akar Wannan Ai da akwai alamu malam.
Wannan za ka yi masa uzuri, ya kaji. Ya kaji. Eh, wallahi akwai su, akwai
Amma kaga mutum yayi haka, yayi haka, yayi haka, yayi fara, wai kace wai ba a yana sanin wallahi malam.
A'a, ya kaji. Ai, ina kai ina kai ka. Ina kai ka.
Eh.
Akwai hotunan da aka ɗauke su wanda aka ɗauka bai san an ɗauka ba. Akwai wanda aka ɗauka ya san an ɗauka, amma shi a tunaninsa an ɗauka ne wai na tsakanin ni da kai, ba za ka yaɗa ba.
A'a malam, shi yasa na ce ma ba uzuri, ba uzuri.
Ka gane? Tunda ba bidiyo suke yi live ba.
Amma kaga an yada ai na wani.
Ka gane?
Ba bidiyo suke yin live ba.
Menene ma fa'idar ɗaukan hoton? Ai ka san yaɗawa zai yi.
So nake to bayan wannan, to kaga wannan shine dan uzurin da nake ya kamata mu faɗaka mu daina, ga illolin mun faɗi illolin. To bayan wannan, yanzu kamar abin da ya faru ga Sheikh Kabiru Gombe Saudiya.
a
Wato akwai wasu abubuwa ni da a mahangata da na hango wanda nake ba da wani uzuri, duk da dai Kabiru Gombe ba ma'asumi ba ne, ya yi kuskure wannan abin da ya yi, amma ni ina bashi wani uzuri. Uzurin da nake bashi na farko, abin da nake yaƙini da shi, Kabiru Gombe bai san Koza ba.
Kai, ai kuma malam ya san Koza, anya ko zai haka?
Bai san Koza.
A'a, shine man in ya san Koza.
In ya san Koza, ya san waye Koza, ba zai haka ba. Kaji na farko.
To amma
sannan na biyu, kada ka katse ni. Na biyu, ka gane, tunda bai san Koza ba. Na biyu, Kabiru Gombe ya san cewa wannan ba Ahlus sunna ba ne, amma baya tunanin cewa bid'arsa ta kai kamari kamar haka.
Koza, Koza, Koza.
Zai iya sanin ba Ahlus sunna ba ne, amma baya tunanin To ai bai yi a wajen ba.
Ya himmata shekhi fa yake cewa zai wannan ya shekhi.
Shi yasa babban abin da nake faɗa ma, ka gane ko Malam Alkanawi, an samu wasu fa'idoji guda biyu a wajen fa, fa'idojin da mutane Ahlus sunna ba su sani ba. Wallahi fa'idojin sun nuna wa'annan mutanen ba su iya kare aƙidarsu ba.
A sosai.
Lokacin da aka gabatar da Koza, me isa bai kirawo Himma Shehu Tijjani?
Ina wa yake ta himma Shehu Tijjani a wajen?
Ai inda ya ga malaman tauhidi ne a gabansa.
A karɓa kallawa.
Ya ga malaman tauhidi suna kallonsa.
Kaga ya san shi ma ba addini ba ne.
Ya san ba addini ba ne Himma Shehu Tijjani.
Tunda Inda addini ne a wajen.
Inda addini ce, ai muƙaddimar da yake yi, gabatarwar da yake yi ko ita yayi wacce ya saba yi. To abin da ya rage yayi salatul fati, ya Himma Shehu. Bai yi salatul fati ba, bai kirawo Himma Shehu Tijjani ba, saboda ya san cewa ba addini ba ne, ya san shirka ne, ya san idan yayi a wajen na wajen zai tarwatsa wajen. Saboda haka sai ya ajiye Himma Shehu Tijjani a cikin jahilai ya dinga yin ta. To a wajen masu ilimi ba za ka yi wannan Himma Shehu Tijjani. Kaga wannan fa'ida ce wacce ɗalibai za su fahimci cewa oh, wannan Himma Shehu Tijjani da yake faɗa ashe ƙarya ce.
Ashe ƙarya ne Ba addini
A gaban malamai ba za ka iya faɗa ba.
Amma an ka zo
sai da in ka zo gaban jahilanka sai ka faɗe ta.
Gaskiya ne ka suna da hankali sa gane.
Sannan kuma abu na biyu, abu na uku, za ka ga bai yi salatul fati ba.
Ya zai salatul fati malam?
Sai ya ƙyale ta, bai yi ta ba. To ya yi wannan abubuwan. To wannan shine kawai uzurin. Amma dai gaskiya, magana ta gaskiya, Malam Sheikh Kabir Gombe ya yi kuskure.
Ka san wani abu malam? Ni
Amma kasancewa ya yi kuskure, dama ba ma'asumi ba ne, zai iya kuskure, amma yana nan a wannan kuskuren nasa ko bai fitar da shi daga Ahlus sunna ba, yana nan 100% a Ahlus sunna.
Sheikh, amma ka san wani abu da yake faruwa. Sheikh, ka san nan wani abu da yake faruwa a kan makallahu.
Yana nan ɗari bisa ɗari a cikin yadda muke girmama shi. Kuma na san yanzu wallahi Malam Kabir Gombe yanzu maganganun da aka yi ya saurara, ya ji, kuma wallahi tallahi zai gyara.
Daidai nan. Daidai nan, Malam.
Allah kuma an ka lura shi Kabiru Gombe ma ko wai so nawa yana haɗuwa da manya-manyan yan biɗa, bai taɓa musu haka ba.
Kuma ka san ai wani abu, malam. Za ka ji malam. Irin su
Wanda suka bi ma Kozan.
Irin masu ɗayi rubutu.
Yi, wanda suka fi Kozan ya haɗu da su, ya zauna da su waje guda, amma bai gaya musu wannan abun ba.
To malam, kana
Amma ya zata shi wannan wani ɗalibin ilimi ne. Ashe sai ya manta, ashe jahili ya talla.
Ka san ai wani abu. Ka ga nan akar mukalla, wallahi malam, Allah dai ya gafarta musu gaba ɗaya.
Allah ya
Kuma akar mukalla, ni ka san hatta lokacin da aka zo kan qadiyar Sheikh Kabiru Gombe, nan jama'a da yawa sun ki kira ni ta ƙasa. Wato kamar ma ba su san inda ma muka dosa ba.
To eh.
Wato akar mukallahu, jama'a da yawa sukan kasa fahimta. Kuma in za mu ce za mu ringa sa wannan abin da sunan da'awa, to Allah sai mun kora kowa a sunnar. In dai kana samun zalla, in kai kuskure, za mu zo mu nuna kai kwata-kwata ma baka taɓa wani, mu zo mu ci mutuncin ka miwa. To kwata-kwata ba ma da a wasu sunnar.
Ina ba
Shi yasa, amma kana ji mana, akwai raddin da in me shi ka zo kai masa, wallahi akaram kallahu, kana ji, in me shi ka zo kai masa wannan raddin, shi karan kansa sai dai kawai ya ce ko bai fahimci abin da ka faɗi a matsayin hujja ba, amma bai isa ya ce ka zage shi ba.
Haka ne, haka ne.
Bai isa ya ce ka zage shi ba, amma zai san ka zauna kai masa gyara, ka Gyara masa kuma ka gyara wa al'umma, ka yi bayani, kuma wannan sai ya fi jin wannan saƙon.
Sai ya fi jinsa sosai.
Ai mu so muke a gyara.
A so muke a gyara.
Kuma yanda ai nake ta faɗi shine Wato akwai malaman da ko kaka kasu ba yanda ka iya, suna da tasiri cikin tafiyar sunna, cikin da'awa.
Ai malam.
To irin waɗannan malaman ba ka bari ka je kawai ka saki maciji a ciyawa ka kaɗa malami, ba ka haka in kana da hankali kenan.
Ina.
Saboda wa'yansu in ka kaɗa shi ɗin za su bi shi ɗin, kuma su an cutar da su. Mu da muke so wa'yansu ma su shigo ma sunnar.
To ai duk
Wallahi malam, ko a cikin ahli sunnan ko akwai wa'yansu wanda ko kuskure mutum ya, wallahi sai sun bi shi, suna nan muna kallon su.
Haka ne, haka ne.
Akwai wani kawai malami na malami na ne wanda duk abin da ya yi. Sannan kuma malam, mu fa idan an fahimce mu, dan na ga wani da ya yi mun ai wannan yana cewa kai ma har da kai wai haka Ku masu malam kakiso ai ko kai kaza.
Menene hadda ni?
Ai nace mu duk wanda nan kaga ya wannan to ya canja mana ne, ya zalunce mu.
Eh, muka yi me muka yi?
Eh, ai nace mu ba a taɓa yin kuskure mun zo mun ce daidai aka yi ba, in dai mun fahimta.
A iya kuskure kuskure ne, amma dai akwai
Eh, kawai mu dai abin da muke cewa shine amma ba mu taɓa cewa wai kuskure wai mu ce wai daidai ne.
kuskure da kake fuskantar sa Ai kala kala ne, ka gane? Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a addini akwai kuskuren da manzon Allah da yake fuskantar sa cikin tausasawa da kuma gyara cikin taushi.
Gaskiya ne. Ya danganta ma.
Akwai kuma kuskuren da manzon Allah yake fuskantar sa da taushi.
Akar makallahu. Hatib Hatib bin Abi Balta'a.
Yawwa, ka gani, kaga
Ai abin da ya kamar matsayin kafirci ne ma malam.
A yi mana. Yi mana.
Tunda fitar da sirri ne.
Fitar da sirri na musulunci.
Amma sai manzon Allah ya tuna wani alkhairi da yayi.
Amma manzon Allah sallallahu Ka gani alkhairin da ya sabika.
Yan wato irin wannan mu muke dubawa.
Sabika. Haba malam, ai sabika malam.
Shi yasa amma kuna ji in ba ma duba irin wannan to da mu ma haka za ku ji
To yanzu malam, ya kake so mu ma'alamanci malaman?
A wai Ai akwai wa'anda kana ji- Akwai wa'anda su abin da suke so kawai in ka zo ka ci amanar sunna ka yawa to su irin wannan to su irin wannan kenan.
Ma'asumai ne? Ai ba ma'asumai bane dama. wannan hauka ne, wannan jahilai Wannan ai a kuskure ne, kuskure Kuskure ne, gaskiya, kuskure ne.
Shine ai ka nuna cewa ai ai ka yi masa ai raddi. A, to mu ba ma haka. Ba ma sai dai in muka zo mu ce kun yi kuskure.
Eh, kuskure ne wannan.
Yawa cewa abu kaza da aka yi ba a wannan ba kuma sannan in ma muna da hanyar gyarawa ta ƙasa, to za mu bi ta ƙasa ne mu gyara.
Kuskure ne wannan. Yawwa, nasiha ne.
Mu kawai mu aikin mu
Nasiha ne. Ai wannan irin kuskuren nan kai ma wata ran zaka hau kuskuren zaka yi.
Gaskiya ne.
Saboda haka dan wani naka yayi, kana kallon me yasa yayi kuskuren. Yanzu jiya ina jin nayi karatu a Azare na wannan littafin nan Lum'atul Itiqad na Ibn Qudama.
Akar makallawa na zahab.
Sai nake kallon wasu abubuwa da Ibn Qudama wanda yake mu'akhazat ne na ilimi, wanda ahlus sunna ba akai suke ba. Da na karanta na gani nace to ka gani, to amma iya fahimtar sa ya faɗi waɗannan abubuwan, wanda kai kuma ba za ka zo ka ce Ibn Qudama yayi kaza yayi kaza akan babu sifat da abin nan. Duk da abubuwa ga abin da ahlus sunna suke faɗa wajen tahdidu da wajen haddi ga Ubangiji subhanahu wataala, kaga yake ƙoƙarin tabbatarwa da sauransu. To wannan shine.
Kaga wani abu Malam.
Allah ya sa mu dace.
Kaga wani abu wannan, kaga yanzu wannan nan ka duba yanzu dan Allah.
Wannan ƙyale shi kawai. Saboda haka yan uwa musulmi, a taƙaice ina ganin wannan shine ƙarshen zaman mu, kuma babban abin da zamu bada sako na ƙarshe shine
Mu wallahi ba ma biɗa, kuma wallahi ba ma goyon bayan biɗa.
Wallahi Kun ji na rantse muku da Allah.
Kuma duk wanda zai zo.
Wallahi abin da ya sa muke waɗannan abubuwan, wallahi soyayya ce.
Allah ya sa mu dace.
Muna ƙauna al'ummar da aka ɓatar, waɗanda suke ƙarƙashin biɗa ɗin nan. Wallahi ƙaunar su muke yi, mu tsamo su daga biɗa su fahimci sunna. Wallahi shine manufanmu, shine manufanmu, mu taimake su, mu taimake su, mu yaɗa sunna, su fahimci sunna.
Kai.
Sabida haka ballantana kuma waɗanda suke ahlus sunna.
Allah ka ji kansu Malam Jafar.
Saboda haka wannan shine manufar gabaki ɗaya.
Allah ka ji kansu Malam Jafar.
Amma ba wai manufar shine Biɗa sun yi kaza.
Kuma wallahi malam, ka san wani abu. Ka san nan, ka san nan yanzu.
Manufar shine soyayya ce wallahi.
Ka san yanzu malam.
Wallahi soyayya ce. Amma in ba da ban soyayya ba, Malam Alkanawi, muna da karatuttukan fa da zamu yi na addini wanda wani littafin ma baka karanta shi ba. Yaushe zaka zo kana ɗaukan wayannan littattafan na ɗariƙa kana ɓata lokacinka kana ta karantawa? Yaushe zaka yi ta karantawa?
Wallahi malam, kana ji?
Ba fa'ida kana karantawa, ba daɗi ma.
Kuma wallahi malam kana
Amma littattafai na sunna, na hadisi, kana karanta su kana jin daɗi, kana jin shauƙi, kana jin ƙarin imani.
Kuma wallahi malam.
Amma waɗannan khurafat ɗin, malam, kana karanta su kana fitowa da al'umma.
Kuma wallahi malam, ka san wani abu, malam.
Wallahi dan mu tausaya wa al'umma ne, mu taimake su, mu taimaki waɗanda aka batar, mu taimaki su ma shehunan.
Kuma
Kullum ina faɗan wannan dan ku sani, su kansu shehunan, su Shehu Ibrahim, so muke mu taimake su, mu rage musu nauyin abubuwan da suke ɗiba na waɗanda suka batar.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne malam.
So muke mu taimake su.
Kaga ai ma rage musu, ai ba a kama su da yawa.
Liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamati wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm.
Yudillunahum. Eh, ala sa'a ma
Kaga yanzu idan ka rage, yanzu Allah ne ya san wallahi taimakon ka da kai wa Shehu Ibrahim. Wallahi waɗanda suke bugo ma waya ɗin nan suna cewa da suna zagin ka, suka ce kai haƙuri, suka ce yanzu sun gane.
Gaskiya ne, wallahi malam. Eh, amma yanzu sun gane. Wallahi.
To yanzu zunubansu ba an daina ɗirka shi An daina ɗirka masa.
Gaskiya ne, gaskiya ne malam. Kaga yanzu tunda ai sun gane.
Sun gane. To dan Allah, kai da waɗanda suke daɗa dilmiyar da su, waye ya taimaki Shehu Ibrahim?
A ni ne wallahi malam.
To ka gani, to wallahi Magana a bayyana take, a bayyana take.
Allah, wallahi malam, wallahi. Wallahi malam.
Wallahi taimako muke yi, wallahi taimako muke yi.
Shi yasa Abu na ƙarshe kuma malam da nake so in ce, Wato ahli sunnan nan da kuke yin hotuna da su suna turowa, wallahi bakin ku muke ba wallahi.
Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum. Na'am.
Kuma mun san cewa in za ku duba abin da muka faɗi da idan basira, ku ji tsoron Allah, wallahi kun san bai dace ba. Ba mu hana ka ƙila ko taron siyasa ko wani taro da za ka yi, ƙila ba na addini ba. To tunda ba taron addini ba ne, kakka sake wani ɗan bida'a ya yi amfani da wannan taron ya yi hoto da kai ya shigar da shi tafiyar addini. Kakka sake. In kai haka ba ka yi wa addinin ka adalci ba, ba ka yi wa aƙidar ka adalci ba, ba ka yi wa tafiyar sunna adalci ba. Ku yi taron ku a can, eh, ba harka addini ba ne. Amma yin hoto sannan a ringa turawa, shi yana mayar da hoton tafiyar addini. Shi dan in yazo zaka je yana cewa ai gashi haka muke haɗin kai musulmi da kuma ba fa taron musulunci fa ya kai su can wajen ba fa da suka yi hoto, ba taron musulunci ba ne. Ƙila taro ne na rayuwar duniya, ƙila taro ne na kaza. To yaya za ka bari ya yi amfani da wannan taron sannan ya yaƙi aƙidarka da shi? Yaya za ka bari ya yi amfani da wannan hoton da ya yi a wajen taro ba na addini ba ya sassaƙe aƙidarka da shi? Haka bai kamata ka ba shi dama ba wallahi. Wannan shine iyaka gaskiyanmu. Mu wallahi so muke ku gyara, wallahi ba ma kin kowa, sunnan muke kallowa kawai. Wallahi ba wani wanda ko muke jin wani karshashi game da shi, ko muke jin haushinsa, ko wani muke ganin a'a shafaffe ne da mai. Wallahi sunnan muke hanguwa. Wallahi in ka ga mun yi shiru ko ba mu yi wani abu a kai ba, wallahi ba mu fahimta ba ne. Amma muka fahimta, wallahi addinin muke kallo kawai. Wallahi ba mu da matsala da kowa. Kawai dai a bar tafiyar sunnan ta tafi a matsayinta na sunna. Eh, kada a shigo mata da waɗansu abubuwa da za su sassaƙe ta kawai shine. Wallahi Allah isa kuma ku ji mu, Allah isa ku gyara. Fatan mu kenan da mu da ku gaba ɗaya. Allah ka ɗora hannunmu akan daidai, Allah ka yi mana jagoranci, Allah ka raba mu da zalla, duk wani zamiya Allah ka tseratar da mu daga shi ya Ubangiji. Allah kuma karɓa mana, ka azurta mu da ikhlasi. Nan nake cewa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.